الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ‘Yan uwa musulmai na garin Yamai a ƙasar Nijar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 30, haka yake, ga watan 1 shekara 2016 in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu halarci wannan gari na Yamai ba don komi ba sai karanta Alƙur'ani. Ya al'umma musulmai na garin Yamai, ba mu zo wannan gari don mu ci ma wani mutunci ba, ba mu zo wannan gari don mu yi ma wani gugar zana ba ko habaici ba. Abun da ya kawo mu wannan wuri sai karanta littafin wanda ya halicce mu. Kuma duk wanda ya tashi tahowa wa'azi ya ce bari in je wa'azi da niyyar in ji an kushe wani in yi dariya, to wannan ba mai addini ba ne. Addini ana tahowa ne da niyyar kowa ya ji irin nashi kuskuren ya gyara. Kazalika kuntum min qablu.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ba mamaki Allah ya fahimtar da kai, ka gane Alkur'ani, ka gane ba wani abu na addini sai Alkur'ani, amma ga wani bai gane ba, makwabcinka ko abokinka ko makwabcin kasuwa, to ba abun dariya ba ne. Allah ce kazalika kuntum min qablu, kuma da ba ku gane ba. Famannallahu alaikum, sai Allah ya yi muku baiwa kuka gane. Don haka wanda bai gane ba ba abokin faɗa ba ne, wanda bai gane ba ba abokin husuma ba ne, jawo hankalin shi ake yi don ya gane. Wannan Alkur'ani da Allah ya aiko, farkon fari an aiko ma Annabi Muhammad ne, kuma shi kaɗai ne a lokacin, ba wanda ya yadda sai shi. Don da bai zo ya ce an aiko mai ba, ba mai sanin an aiko. Kuma an same shi ne a lokacin ba hudda addini yake ba. Ma kunta tadri malkita.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Aka ce kai Annabi Muhammad, a lokacin da aka aiko maka Qur'ani, ma kunta tadri mal kitabu, baka san menene littafi ba, walal imanu, balle imani. Kaji ikon Allah. Shi kan shi annabin yana zaune bai san gabas ba, bai san yamma ba, bai san halak ba, bai san haram ba, don an gaya mashi cewa wa in kunta min qablihi.
Wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin.
Allah ce wa in kunta min qablihi, ko da yake ka kasance kafin a aiko maka Alqur'ani, laminal gafilina, kana cikin waɗanda ba su san doka ba, ba su san gabas ba balle yamma, ba su san addini ba. Sai Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran, sai muka sanya Qur'ani ya zama haske. Allah ya aiko maka Qur'ani, dalilin haka yasa ka zama manzo. To da annabi ya zo sai aka ce yadda za ka yi ɗabi'a kiranka, kada a same ka da kaushin hushi, ka a same ka wajen wa'azi da ɓatare, ka a same ka wajen mu'amala da mutane da ɗaukar kowa kafiri. Inda ka ɓata ranka ka mai da kowa arne, ba wanda zai fahimce ka. Walau kunta fa bima rahmat.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik.
Ya isa nan. Wannan wa'azi ne gare mu, mu da muka ce mun ansa Qur'ani. Tana iya yiwa yanzu ka ji da'awar Qur'anin nan, kai garin ku Izala kuka sani, ko kuma garin ku ɗariƙa kuka sani, ko Shi'a kuka sani. Yau Allah sai ya fahimtar da kai Alƙur'ani, to aiki ne ja ya same ka, wanda ba su gane ba ba abokan faɗan ka ba ne. Kyakkyawan mu'amala za ka yi, kyakkyawar ɗabi'a za ka yi, ita ce za su gani su yi sha'awa su gane abin da kake kai abun kirki ne. A lokacin da mutum ya ɗauko kwata ya yaɓa jikin shi yana yawo yana wari, wa zai tambaye shi ya ce ina ka samo kwatan nan nima in sa? Amma a sadda ka ɗauko turare ka fesa kana yawo, da ka haɗu da mutum biyu uku zai fara cewa ina ka samo wannan turaren. Sai aka same ka da muguwar ɗabi'a, wani sai ya tsammani a cikin Ƙur'ani ka ga muguwar ɗabi'ai, don haka he ya guji Ƙur'ani. Don haka duk wanda Allah ya sa ya fahimci Alƙur'ani, to ba fata muke kullum in kai kaɗai ne ko biyu ne a garin ku mu ga kullum ku kaɗai ba ne. Fatan mu kullum mu ga wasu suna ƙara ganewa. Shi yasa Allah ya ga wani kila da abokin faɗan ka ne, dalilin kyakkyawan mu'amala sai ya zama abokin addinin ka kuma a gobe har ya ta cewa wane ka tuna da irin makircin da muke yi maku. Don haka ina jawo hankalin al'umma waɗanda suka gane aiki ya same mu, salaka a samu wani mutum ya gane Alƙur'ani, mutum ɗaya ko biyu ko uku, ka samu jari a wurin Allah. Sai Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi, kai annabi saboda jin kai ne daga wurin Allah, linta lahum, ka tausasawa mutane har suka riƙa fahimta. Sai Allah ya ce walau kunta, kai annabi da ka kasance fazzan mai mugun hali ne, ghalizal kalbi mai kaurin hushi, wanda in kai hushi ba ka hucewa. Allah ce lam faddu min haulika, tuni da sun watse sun ƙyale ka. Saboda ashe kai yau haka in ka zo ka fahimci Alkur'ani, Allah ya ɗora maka wani nauyi ne, ya ce ka bayyana wa mutane. Ba za ka rasa makiya ba duk irin iya wa'azinka, tunda annabi kaga ya samu makiya, ya samu waɗanda suka yi mashi sharri, hatta sa ya bar garin shi na haihuwa ya koma Madina. To ka san da sani wa duk iya wa'azinka dama sai ka samu makirci, amma a same ka kai ɗin da kyakkyawan hali, duk wanda zai ƙika ya ƙika dan addininka ba dan mugun halinka ba. Sai aka same ka ka yarda da Alƙur'ani, kana bin Ƙur'ani, amma duk sadda ka ci bashin wani baka biya, kuma idan ya yi ƙara ka sai ka ce maƙiyin Ƙur'ani ne. Ka dai faɗi gaskiya, maƙiyin Ƙur'ani ko dai wanda bai so a cinye mashi kuɗin shi? A kai ka yi imani da Alƙur'ani, ka yarda da Alƙur'ani, amma sai aka samu duk unguwarku baka shiri da kowa, kila ka ce ai kowa kafiri ne nan, duk mushrikai ne. Da an zo ana shawara na haɗa kuɗi za a gyara wata hanyar ruwa, sai ka ce ni ba zan yi huɗa da mushrikai ba. A'a, akwai mu'amala ta yau da kullum wadda Allah ya gaya maka ba mai sallah ba, mara sallah ma ku yi mu'amala da shi, a nan ne zai fahimci Ƙur'anin. La yanhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
To al'umma mutanen garin Yamai, ina son ku gane abin da ya kawo mu garin Yamai. Ya kamata ku gane su wane ne suka zo kuma mi suka zo yi. Wani kasan ana fara kira'a zai ce to wannan kuma yan wace ƙungiya ne? Allah sarki bawan Allah, wannan kuma musulmi ne, kaji sunansu su kuma. In ka kira Kala Kato ba sunanmu ba ne, in ka kira Tatsine ba mu ciki, in ka kira Izala ba mu ba ne, in ka kira ɗariƙa ba mu ba ne. Da ka kira Shi'a ka ɓace hanya, amma da ka ce musulmi sunanmu ne. To ina so mutanen Yamai su gane, kamar yadda Annabi Muhammad ya zo ya kira mutane ga Alkur'ani, ba ya zo ne ya gaya wa mutane akwai Allah ba, dama can arna ma sun san akwai Allah, har rancewa suke da shi. Wa aqsamu billahi jahada
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Kaji waɗannan arna ne, don haka annabi ba ya zo ya gaya wa mutane wai akwai Allah ba, sun san akwai Allah. Wa aqsamu billahi, kafirai har rantsewa suke da Allah, suna cewa la yab'asullahu man yamutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Har ma in aka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Ya isa. Wala in sa'altahum, arnan in ka tambaye su kace man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, sai su ce Allah ne. Shin arna sun san akwai Allah ko ba su sani ba? To mine ne matsalar da ta sa suka samu matsala da manzon Allah da ya ce ba a haɗa Allah da komi wurin bauta, wala yushriku fi hukumi?
ولا يشرك في حكمه أحدا.
To sai annabi ya ce to Allah nan in yi hukunci kuma ba a gauraya hukuncin shi da wani wani, to anan ne ba su yadda ba. Don haka su ma yanzu musulmi yanzu da muke magana kansu, ba mun zo mu gaya musu cewa Ƙur'ani daga Allah yake ba, sun sani. Matsalar shine mun zo mu ce musu shi Ƙur'anin ba a haɗa shi da komi, nan aka samu matsalai. Amma ba wani mutum mai sallah wanda zai ce bai san Ƙur'ani daga Allah yake ba. Duk wanda ke sallah duniya in ka tambaye ka ce Ƙur'ani nawa ne, kamar yadda can aka ce wala in sa'altahum, in ka tambaye arna ka ce wa ya halicci samai da ƙasa, la yaquluna la, ya za su ce? Cha za su yi Allah ne. To haka su ma yanzu duk yadda muƙabala ta dame da kai da mutum, kun yi maganar raka'a, kun yi ta ruku'u, kun yi ta sujada, abu ya yamutse, ka ce mashi kai da Allah saurara, shin wai Qur'anin nan nawa ne ne? Wallahi dole shi la yaqulun lan ce zai wurin. Dole ya ce gaskiyar magana in dai Qur'ani ne, Qur'ani na Allah ne. To amma sauran gyare-gyaren sallah zai ce Qur'ani kan na Allah ne. To ya al'umma mutanen garin Yamai, ga tambayoyi guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya. Tambayar farko ita ce Alƙur'anin da Allah ya aiko. Duk wanda yake musulmi malami ya san adadin surorin shi. Sura Alƙur'ani 114 daidai wa daida, ba hayi ba ƙari. To tambayar da gare mu al'umma, hadisan da aka zo aka ce na annabi ne addini ake yi da su, tambaya shine guda nawa ne na gaskiya? Cire man na ƙarya, tun da ka ce kai ma akwai masu rauni. Na gaskiyar zalla su nawa ne? Muna so mu san su don mu yi aiki da su mu je aljanna, tun da an ce da su ake zuwa, amma muna so mu san adadin su, su nawa ne? Yanzu annabin ne ya yi abu amma ba ƙa'ida, ba wanda ya san iyaka tai, kuma na addini ne, kuma sai da shi aje aljanna. Wani abu ne wanda da shi ake zuwa aljanna amma ba wanda ya san adadin shi? Kuma ka je wurin mai fansar da Ƙur'ani ka ce ba ni Ƙur'ani, bai tambaya kai ya ce na wace ƙungiya. Duk mai sai da Ƙur'ani duniya ka je ka ce ban Ƙur'ani, ya yi kaɗan ya ce ma to nawa ne? Ka san Ƙur'ani da yawa, wani Ƙur'ani, Ƙur'ani, wani Ƙur'ani na ɓangaren Izala za mu baka ko na ɗariƙa ko na Shi'a, ba wanda zai ma wannan tambaye. Amma in ka ce ban littafin hadisi, sai ya ce na wani ɓangare. Masu sai da littattafan kansu zango-zango suke, zaka ga nan jerin na ɓangaren littattafan Shi'a ne zalla, da ka zo ɗan Shi'a nan za su ɗauko maka. Nan ɓangaren na ɓangaren Ahlus Sunna ne zalla, in ka zo nan na ɓangaren Ahlus Sunna da ka zo Kana faɗin a bani littafin Ibnu Taymiyya, nan wajen za su duba. In dai ya cika mai littafi sananne, in dai wanda yake yanda yana sai da littafi kuma ya yi karatu na ɓangaren ɗariƙa, kuma aje su zai yi. Da ya ga shehi ya zo da duke da geme, dama sai ya ce Jawahirul Ma'ani za a ba da, saboda ya san na ɓangaren su ne. To tambaya ta biyu, al'umma na garin Yamai, littafin da Allah ya aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafin Qur'ani ne kwara ɗaya. To yau mutane sun zanna sun rubuta littattafai sun ce na addini ne. Tambaya shine, littattafan da aka ce na addini ne, daga ƙawa'idi zuwa Akdari zuwa Ishimawi zuwa Iziya zuwa Risala zuwa hadisai, tambaya shine, littattafan su nawa ne? Don mu karanta su mu samu ladai, tunda an ce da su ake zuwa aljanna. To muna so mu san adadin su, su nawa ne? Idan yau ɗin nan ka samo adadin su, ka gama aiki da su komi da komi, in ya rage gobe za ka mutu, to shi kuma wani yau yau ɗin nan ya gama nashi, goben zai turo shi kasuwa a fara saidawa, kai kuma har ka gama ibada za ka mutu, kwananka ya ƙare. Gaya mani yaushe littafin ya zo wurinka kai ibada da shi. Kuma in tabbatar maku al'umma musulmi, ranar tashin alkiyama, yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko Annabi Muhammad ya zo ya karantar da Alkur'ani ya ƙare rayuwarsa ya koma, duk mutumin da ya je lahira da wani ilimi na addini wanda Annabi bai san da shi ba, ka tabbatar baka cikin al'umma Annabi Muhammad. Sai dai in akwai yanda za ka yi ka girmi babanku, babanku wanda ya haihe ka, a ce ai ka girmai shekara 10 ka bashi. Akwai hanyar. To amma a ɓangaren ilimi ya kai ka girmi Annabi, tunda kana da ilimin da Annabi bai da shi, shine ilimin littattafan nan da aka rubuta shekara 100 ko 2 da mutuwa Annabi, Annabi bai nan aka rubuta, kai har ka san su, shi kuma Annabi bai nan aka yi. Ka san da sanin cewa wannan ilimin Annabi bai san da shi ba, amma kai ka sani, kuma ka ce na addini ne. Kuma akwai wanda suke gurguwar fahimta, ina son mu gane wannan. Akwai wanda a gurguwar fahimta shi zai iya zuwa gidan rediyo ko tele, kaji yana cewa to mutanen nan sun halaka, dalili sun ƙaryata maganan manzon Allah. To wannan kuma kayi sharri. Ai sai in an yadda, he in an yadda hadisin na Annabi ne, sannan har zaka ce an ƙaryata maganan manzon Allah. Maganar ita ce kai ma ka san Annabi bai nan aka yi shi. Tunda ka san Annabi bai nan aka yi shi, don haka ba na Annabi ba ne, ba a yadda nashi ba ne, balle ma har ai magana cewa mutum ya karyata maganar manzon Allah. Don haka al'umma na garin Yamai, ina jawo hankalinku, ban gushe ba kan mutanen da suka gane Alkur'ani. Lallai tabbas ud'u ila sabili rabbika bil hikimati, ku kira al'umma ga Qur'ani tare da hikima irin ta wa'azi. Matakin wa'azi al'umma kashi uku ne Allah ya gaya mana. Matakin farko da aka ce ud'u ila sabili rabbika, sai ya ce me?
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Ya isa. Matakin wa'azi kashi uku ne. Farko, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Farko zaka kira mutane da hikima, ka da mutanen da ba su gane ba, ba su ma san ya ake bin Qur'ani ba, to wa'azinsu kashi da kala daban ne. Ka san yaro dan nursery, ban san yadda ake ce ma nursery a nan ba, irin makarantar nan ta farko kahin firamare, mi sunanta? Mi dole. To ku dai can ku dai gane, ba ta faɗuwa. Maganar ita ce kamar yaro ne dan wannan makarantar wadda bata kai firamare ba, yau makarantar reno, to sai ka ɗauko littattafan da ake koya ma masu jami'a. Jami'a kan sunanta ɗaya na sani, ko Nijar ko ina ne, university. Sai ka ɗauko littafin jami'a ka zo kana karanta masu, za su gane ko ba za su gane ba? Ba za su taɓa ganewa ba. Don haka idan mutane farkon kira ne, Dole suna da buƙatar hujjoji. Ud'u ila sabili rabbika bil hikimati, zaka sa hikima ta wa'azi, ka jawo hankalinsu, ka yi masu nuni, su gano girman wanda ya aiko wannan Qur'anin. Saboda ya gwada iko tun ga kanka. Wani za a yi mamaki a ce to littafi ɗaya ji yawan duniya, saurara da Allah. Yanzu ranan nan da Allah ya hiddo ta nan, in ka zo garin Yamai kadiba za ka ganta, kuma wanda ke Najeriya ya ganta, wanda ke Kamaru ya ganta, wanda ke Sudan ya ganta, wanda ke Makka ya ganta, na Amerika da Chadi da Qatar duk sun ga ranai. Ya nuna ranai guda nawa ce kenan? A'a, ɗaya ce. To ya aka yi duk mutanen duniya kowa ya ganta? Kuma ba fa ita ce Allah ba, ba ita ce manzon Allah ba, ita baiwa ce cikin bayi. Amma duk wanda ke duniya ya ɗaga kai zai ganta, kuma nan take. Yanzu in kai shiga mota ma ka ruga ka kira wani ka ce wane ka ga rana, kai ma kama ka za a ɗamure ta za a ka hauka ce. To amma yaya aka yi Allah da ya aiko ranar nan ta haske duniya duka, kuma duk al'ummar duniya dukkansu kullum buƙata suke wuri ne, kuma kullum biya masu bukatan yake, dan ya ce yas'aluhu man fi samawati.
Yas'aluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an.
Yace yas'aluhu man fi samawati wal ard, abinda ke cikin sammai da ƙasa kullum Allah suke tambaya. Wani yanzu tsakar dare yana can ya riƙe ciki yana cewa wayo ciki na, wata mata tana can tana naƙuda, wani mota shi ta kada ya kira Allah, wani yana can ciwo ya dame shi ya tashi tsaye yana buga ma likita, Allah yake kira. Duk wanda ke duniya yana kiran Allah, kuma Allah shi kaɗai ne. Kuma ga wani ƙwaron can cikin ƙasa, he ka tona ka tadda shi kwance nan, Allah ke bashi ci ya bashi sha, kuma Allah nan ɗaya ne, la ta kuzuhu sinatun wala nawm. Kuma duk mutanen duniya Allah suke kira, kuma shi kaɗai yake biya wa kowa buƙatarsa. Sannan idan Allah ya haɗo hadari zai yi maku ruwa, ka diba yadda zai jiƙe nan, ka buga waya Najeriya a ce an yi, ka buga waya kowace ƙasa ka ji an ce nan ma ana nan ana ruwa, kuma shi kaɗai ne ya shirya abinsa. Sannan ka diba hikima irin tashi, ya ƙulle ka ya sa ka cikin cikin uwarka, iska bai shiga, kuma ya tsare ka nan ka share wata 9 kuma kana da rai. Yanzu akwai mai basira da zai sa ka leda ya kulle ka kai wata a tadda ka? To ya aka yi kana cikin cikin uwarka kuma iska bai shiga, amma Allah ya aje ka ga motsi kana yi, uwarka na ji kana motsi, amma ka share wata 9 nan wurin saboda ƙudurar Allah. Kuma da ka iso duniya ma duk wanda ya kalle ka ya san kahi jin daɗi cikin ciki. Tunda adiba ƙafarka yadda ka san halshe libis take, adiba gashi in ba lafiya ina gashi zai hito, kuma a ganka cikin kwanciyar hankali. Kuma kana isowa sai ka hoshe da kuka, shaidar kahi jin daɗi can. Ai can tun da kake baka kuka ba, kuma da ka zo ka ga rashin imani ne, farko dai aka tsaga ka, likita ya tsira maka allura aka ce ta shaida ce don a san kai ɗan Nijar ne, ungozoma ta dafa ruwan zahi ta jefa ka, wanzami ya yanke ka, tun nan zaka gane ba mutunci. To ji tsarin da Allah ya yi maka cikin ciki ya al'umma. Ina ka samo abincin da kake ci cikin ciki? Ina magana fitsari, ina magana ba haya? Shin kudurar wace ce wannan? Kuma duk wani abu mai tsada wanda bai samuwa duniya sai Allah ya baka shi kyauta. Farko al'umma iska, kana isowa duniya abu mai albarka sai Allah ya baka iska. Kuma abincinka sai Allah ya aje ma shi jikin uwarka, yadda ko da gwamnatin ƙasa kuna da zalunci ta cuce ka kuɗin haraji dai, amma dole ta bar uwarka da nono ta baka ka sha. Maimakon a ce kuɗin abincinka na hannun minista ko yana can misunan abun nan, misunan local government ne don Allah. Local government, Mary, Mary mana, Mary ko ba Mary ba. To maimakon a aje abincinka can sai Allah ya aje abincinka jikin innaka. Kuma Allah ya liƙa ƙauna tsakanin kai da ita, yadda da ka washe da kuka sai ta ɗauko ka ta baka nono. Duk wannan yana daga cikin ƙudura irin ta Allah. Ga abu mai tsada wanda ya yi komi tsada shine ruwan nan na cikin ido.
Yanzu in wannan idon ya huje, ruwan ya zube, duk ci gaban da kaji ana cewa America da China sun yi, wallahi ba su iya samo wannan ruwan. Shi Allah da ya shi, shi kaɗai ya san yadda ya yi abu ne, kuma bai koya ma kowa ba, kuma bai koya ma kowa har a mutu. Wannan ilimin ya fi ƙarfin kowa. Idan kai wasa idon nan naka ya tsiyaye, wannan ruwan shi Allah shi ya san mahaɗi ne, kuma ruwan na gani ne. Kuma idan ka leƙa cikin ido, ba wai idon shi ne gani ba, wannan baƙar ƙwaye cikinta akwai wani baƙin ɗan ƙarami, to a can cikin ruwan yake. Dan in ka diba idon zaka ga ga idon makaho ƙiri-ƙiri, amma Allah ya ɗauke ganin. Kuma Allah ya tsara maka idon, shi yasa bature hayye kwaikwayo, zaka ga ga full light, kana iya ɗaga idon ka ka kalli nesa, kana iya sa faki light ka kalli gehe guda, kana iya sa dim ka kalli kusa, kai kana ma iya sa marhi rif ka ruhe abunka. Kuma duk ƙurar da ta haɗa ta saharan nan, idan ka je kai bacci, Allah sai ya tattaro da tin ya haɗa shi kusa da idon, da sahe kana yin haka sai ka cire shi, saboda ƙarhin mulki irin na Allah. To yanzu duk tsadar wannan ido da ka gani, yanzu in akwai makahon da bai taɓa gani ba, yana da miliyan 10, aka ce ba da miliyan 10 a baka gani, yadda zai ko bai yadda? To duk tsadar idon nan sai Allah ya ma shi kyauta. Kuma duk duniya ba mai son ka kamar mahaihinka. Yau in idon ka ya tsiyaye, duk yadda uwarka da ubanka ke son ka, dole su haƙura su ƙyale ka ka zanna makaho. Ba yadda za a yi ma ba a ba su basirar da uba zai ce to ni wani tun da ƙarfi na fara ƙarewa, bari in ciri guda in baka. Babu wannan. Sai moto, yana iya sai ma moto, ko ya sai ma mota, ko ya sai ma wani abu mai kama da haka nan. Amma ido kyauta ce, hannu da hannu da Allah ke badawa, bai ba kowa ya kawo ma. Sannan ga numfashi, shi ma ba abu mai tsada shi Allah ya baka shi kyauta. Kuma duk wadatar ka duniya, ka san kila kana da motoci, kana da gidaje, to shi lumfashi Allah bai taba baka biyu ba, guda guda ake baka, sai ka cinye a ƙara ma guda. Kila kai mai dubara ne, kayi tanadin abinci, kayi tanadin shinkafa, kayi tanadin mine ne, olga ka aje, to kuma lumfashin da zaka ci su ba ka aje shi. Ashe kai maciyaci ne wurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
In ba Allah ba, wa ya isa ya kira duk duniya ya ce duka maciyata ne? Ka san kai ne kace ai ba a yin jam'i banda Allah. Shi jam'i yake duka. Shi yasa ma bai tsaya ya ayyuhal ladzina amanu ko ya ayyuhal ladzina kafaru, a'a, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku duk duniya, mazan da mata, kowa baka fata da fara, sai ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne a wurin Allah, maciyata ne, bara kuke. Ko baka roki komi ba, ka roki lumfashi. Tun da aka halice ka zuwa yau ba a taba baka hutu na sati ɗaya ba, ko na wata ɗaya, ko na awa ɗaya. Duk bayan minti sai Allah ya baka lumfashi, in ba haka ba da ka mutu. Shin ana ma minti ba a yi lumfashin ba? Na'am. Kuma duk abin da ka san bature ya yi, da ya shekara 100 ya zama jahilci. Amma Allah gwani da ya tsara hikima, duk abin da ya yi kullum yana nan sabo. Lura, idan aka yi mota yanzu, motar nan in ta shekara 100, baturen da ya yi ta in ya kalle ta zai tabbatar ya yi jahilci. Saboda yanzu da aka yi mota mai ido biyu, da aka ƙara idanuwa guda biyu kuma sai ta ƙara kyau. Da aka yi wani ɗan danja sama sai ta ƙara kyau. Sai aka yi wata ƙofa ma aka sa gilashi sama ake miƙewa a hiddo kai, sai ta ƙara kyau. Sai aka yi danjoji baya, aka yi wasu gehe-gehe, da an yi wasu 'yan ƙululai haka sai ta ƙara kyau. Amma yanzu tun da Allah ya yi ka da ido biyu, yanzu da za a haihi wani a ɗan ƙaro mai biyu nan saboda hange, zai yi kyau? Laqad khalaqnal insana fi mi?
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Sai Allah ya ce laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum fi ahsani taqwimin, cikin mafi kyawun tsayawa ne. In dai a miƙe tsaye ne a ga gwanin ban sha'awa sai mutum. Kuma ba girman ka ya baka ba, ka sani tun daga raƙumi duk tsayin shi bai da wando. Ko girman ka ya baka? A'a. Sai kuma Allah ya sa maka kwarjini, Duk barazanar raƙumi da kurin shi, sai ka ga yaro ɗan shekara 10 ya hizga raƙumin, raƙumin ya kwanta kuma ya bugai kuma bai rama ba. Mutum ɗaya sai ya kora sa biyar ko 10 ko 20, ko ba a yi? To da sa da kura wane ya yi girma? Yanzu muna wa'azin nan, in kura ta hito yamma, mu ina za mu yi? Gabas. Amma saboda hikima irin ta Allah, kai sai ya hore maka baiwa, ga kuma wani abu wanda ya yi maka wanda duk duniya banda aljan bai makowa ba, daga kai sai aljan. Ya ce Arrahamanu allama maza.
الرحمن علم القرآن.
Gaba mana.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya ce Arrahamanu, Allah mai rahama, allama alƙur'ana, shi ya sanar da alƙur'ani, kuma khalaqal insana, ya halicci mutum, allamahul bayana, ya sanar da shi bayani. A miƙe a yi magana sai mutum. Kadiba dabbobi, Allah bai masu wannan baiwa ba. Ji raƙumma, ji kura, ji zaki, ji kare. Yanzu kare in yana da wani aboki wani wuri, in ya je wajen ɗan uwan abokin, sai dai ya kalle shi ma ya kalle shi, su diba wannan, wannan ya diba wannan. Ko da yana so ya gaya mai wani abu, Allah bai hore mashi ba. Dan adam shine allamahul bayana. Allah ya sanar da kai bayani. In wani wuri na ma ciwo ka faɗi, in akwai abin da ya baka haushi ka faɗi, in akwai abin da ya burge ka ka faɗi, in kana so ka gaya ma abokinka wani bayani ka yi mashi. Wannan ba karamar baiwa ba ce. Amma yanzu ka lura da kare fa ya je wurin abokin shi, sai dai ka ga ya karkada bindi haka. In ma wani wuri ya je sata tuwo an bugai, bai iya gaya mai. Ko hanya ba ta da kyau, ko akwai wata matsala, bai yiwa dai. Kuma sai Allah ya ɗauko wani abu muhimmi bayan wannan, shine hankali. Wannan yana daga cikin babbar baiwa da Allah ya wa ɗan adam, shine hankali. Lura yau wato sanda zam to ai ka san diba gabar da nake da yamma, dama ni in ga inda zaka hudo ne. To lura, Allah da ya wa ɗan adam baiwa ta bayani, sai kuma ya mashi baiwa ta hankali. Kuma da ya haɗa ka da dabbobi don ka more su, ka yi amfani da su, ba hankali ke ba su da su ba, sassafta hankalin aka ya zama daidai wanda za ka yi mu'amala da su. Yanzu idan kana da tunkiya guda 10, in ka kamo ɗaya ka yanka gaban taran, su taran ba su tahiya. Kuma idan ka yanka aka heɗe, za ka yada fate da kan, su riƙa bi gaban kan suna wucewa. Zai yiwu ko bai yiwa? Za su gudu ne? Ba za su gudu ba. Amma yanzu in kai baƙi mutum uku ka yanka guda, biyun za su yi bankwana? To ba ka gane Allah ne ya maka baiwa, ya hore maka hankali wanda in ka ga matsala sai ka kauce. Shi ne Allah ya gaya wa al'umma, ya ce halakal insana, ya halicci mutum, allamahul bayana, kuma ya sanar da shi bayani. To abubuwa masu tsada kenan waɗanda ba su sawuwa duniya Allah ya ba ɗan adam. Sai mu dawo bayan mun wuce ido, dawo man kunne. Kadiba baiwar da Allah ya ga kunne. Shi kunne kahin ka shiga ciki, tun waje ga baiwan nan zahiri. Na farko, Allah bai yi shi zalla ƙashi yanda in ka zo kwantawa ya tokare ka ba. Kuma ba a yi shi tsoka zalla in kana tahiya ya riƙa kaɗawa kamar na tunkiya ana dariya ba. A'a, sai Allah ya yi shi roba, in ka kwanta ya mace, da ka tashi ya dawo yadda yake, saboda ƙarfin mulki na Allah. Da aka yi shi a matsayin roba kuma, sai Allah ya ɗauko ji ya sa cikin kunnen. Jin daban, kunnen daban. Leƙa ƙofa kunnen kurma, akwai ƙofa ko babu? Jin ne Allah ya ɗauke. Kuma da Allah ya sa ji, sai ya ɗauko wani danko wanda zai riƙa tare ƙurar da za ta shiga cikin kunnen, ya sa danƙon yanda duk tsaftarka in aka sa tsinke aka karkaro sai an ga dauɗa. Rahama ce wurinka, saboda duk ƙura hayaniyar da ta taso tana shiga kunnen, sai Allah ya tsaida ta ga wannan danƙon. Kuma an ɓoye shi jin bayan wani security. Idan ka ɗauko abin ƙwalƙwalar kunne, yana wuce wannan security da ya yi wajen ji, take sai ka ji zut, ka yi sauri ka hidda, saboda Allah ya ɓoye shi can wani wuri ne don ka aje a yi ma illa. Kuma Allah ke ma gadi Na kunnenka da hancinka. Ka san yanzu da ka zo bacci sai ka rufe bakinka, sai ka, to bayan ka zo ka kwanta ka yi bacci, ina ka samo marhin kunne? Ina ka samu marhin hanci? Wane ne yake tsare masu? Qul man biyadihi malakutu kulli shay.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Wai wane ne wanda hannun shi mallaka komi take na duniyan nan? Wa huwa yujiru, shi ke tsare kowa, wala yujaru alaihi, shi kuma ba a tsare shi. Gidanka an ji kayi kuɗi ka samo mai gadi ka aje ƙofa gida, mai gadin nan shi ke tsare ka, shi kuma mai gadin wa ke tsare shi? Shi dai mai gadi mun yadda ya tsare ka, to ga yamma mai tsare shi shi. Wa huwa yujiru, kaji Allah shi ke tsare kowa, wala yujaru alaihi, kuma ba a tsare shi. Shin wa adda irin wannan mulki? To Allah da ya aje maka kunnen nan sai ya ɗauko ji ya sa cikin kunnen. Ya al'umma, wannan kunne da ka gani jari ne ba ƙarimai ba, yana daga cikin baiwar da Allah ya horewa ɗan adam, wanda duk abin da ya mallaka in bai da wannan baiwai aka ce ya ba da a bashi zai yadda. Sai baiwa gashi nan ta halshi, ka buɗe baki ka yi magana, to sai shi halshen kanshi wata baiwa ce mai zaman kanta, don na'ura ce wadda idan ka ɗauko abu za ka ci, to shi ne ma'auni da zai fara lasa ma, in bai ciwa sai ka maida ka aji. Kuma idan Bature da Balarabe da Bayarabe suka zo, kowa aka ce ya hiddo harshen shi, kowa harshe ne, amma yaren da ke cikin harshen daban-daban ne. Ka ji ƙarfin mulkin Allah. Ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To kaji ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku maza da mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta zo ni bawan Allah yayi wa'azi nan wurin, yayi wa'azin har ya ƙare, a ja mai baki ya fasara, amma ko kalma ɗaya ban ji ba, saboda ba yare na ba ne. Mi sunan yaren da yayi Allah? Zabarmanci. Sai dai ka ji na cewa urkun kai urkun, haka kawai kaji yana ta cewa. To amma yanzu in zai zo ya hiddo harshen shi iri ɗaya ne da nawu, amma bambanci yaren da Allah ya sa cikin nashi ba shi ya sa man ba. Shine inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mun halice ku maza da mata, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, kuma wani yana Gabas ta Tsakiya, wani yana yankin Falasɗin, wani yana yankin Afirka, wani yana Asiya. Sai Allah ya ce waja'alnakum shu'uban kenan. Wa qaba'ila, ga ku kabilu daban-daban. Sai Allah ce li ta'arafu, dan ku san junanku. In wannan ya ga wannan ya gane wancan kabilan wancan ne. Sai ya ce amma ni in an je lahira kabilun nan ba su daga cikin abin da zan auna. Ba a auna yare, ba a auna fari ko a ce waye hitsayi, ko kuma a auna geme. Lahira ba abun auna geme, ba kuma a auna wando a ce nawa ya gajarta ko tsayi. A'a, mi za a auna? Inna akramakum inda Allahi mi atqakum, wanda ya fi tsoron Allah. Shin da ka zama malami da ka kira al'umma kan addinin ka kira su, ko cewa kai duk wanda ya laye ya kawo ma fatai? Ina tabbatar maka duk wanda ya fara an san ma fatar ragon layya, nan gaba ragon ma hana baka cin shi. Ya ce to inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi mutunci a wurin Allah, wanda ya fi tsoron Allah, in an je lahira al'umma yana daga cikin abin da za a auna shine tsoron Allah kawai. To sai mu dawo daga cikin baiwar da Allah ya maka, sai ga kafa. Wani tun da yake bai taba ganin iyakar tsayin shi ba, yadda Allah ya dunkule shi ya aje shi nan yake. Kai kuma ga ka sai ka miƙe tsaye, in ka gaba ka gane ba ma sai ka baza da gudu. Yana daga cikin baiwar da Allah ya yi maka. To ya kamata ka tsaya ka tambaye kanka ka ga Da idon nan da muka yi bayani, da kunnen da muka yi bayani, da ƙafa da muka yi bayani, da sauran duk abubuwan nan, da rana da muka yi bayanin ta, wadda ita ce nan garin, ita ce duk duniya, kuma ita kaɗai ce. Shin wanda ya yi wani littafi shi ya maka, wanda ya yi ƙur'ani fa shi ya maka wannan baiwai? Wanda ya yi ƙur'ani, al'umma, shi ya maka wannan baiwai. Kuma duk masallacin duniya in ka je, al'umma, da ƙur'ani ake sallah. Kuma duk yawan littattafan da malami ya tara cikin zauren shi, ga sunan tim sun fara hunhuna, idan sun kai 1000, je ka ce mashi cikin littattafan nan da Allah aka maka Allahu ba ni na Allah. Kai shirunka. Madalla, na gode. To kalmomi kwara uku da na ce abinda Allah ya kira a yi wa'azi a kan shi, al'umma, hanya uku ce ta wa'azi. Na farko, udu ila sabili rabbika bil hikimati, nawa? Ɗaya. Wal mau'izatil hasana, nawa? Biyu. Wajadilhum billati hi ahsan, hanya uku. Ta farko, udu ila sabili rabbika bil hikimati, shine hikima ta wa'azi, jawo hankalin mutane. Kada ka zo gari farko ba su san kiran Qur'ani ba, ba su san yaya ake yi ba. Dalilin wannan wa'azi, yan uwa, yanzu al'umma suke ta gane Qur'anin nan. Kun sani ƙungiya mutane suka runguma suka ɗauka ita ce addini. To amma yanzu muke gane Qur'ani. To don haka idan ka zo wa'azi ga waɗanda ba su riga suka gane Ƙur'ani sosai ba, akwai kira bil hikimati, shine jawo hankalin al'umma, kai masu nuni su ma gane menene Ƙur'anin. Kada kana isowa wa'azi a ja aya, ina uwar alkali, ina uwar sojoji, ina uwar kaba. Daga uwar alkali ta haihu sai ta laihi daga haihuwa. Ka bata ta ji da ruwan zahi mana. A'a, bil hikimati, a jawo mutane Qur'anin su gane menene Qur'anin, su gane ina ya sa gaba. Wal mau'izatil hasana, sai kuma hujjoji. Ka ce to wuri kaza Allah ya ce kaza, wuri kaza su kuma masu littafi kaza sun ce kaza, yanzu na Allah za mu bi. Irin abin da Annabi Muhammad ya yi, da suka ce akwai kaza cikin Attaura, sai ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, ku zo da Attaurai ku karanta mu gani in kuntum sadiqin. Mau'izatul hasana kenan. To idan tafiya ta tafiya, wajadilhum billati hiya ahsan, sai muqabala kuma, sai kai masu jayayya da abin da yake shine mafi kyau. In mutum ya kawo hujjojin shi, kaga shaidar ya ji wa'azin kenan, ba wai bai taba ji ba, ya kuma gane inda ka sa gaba, har ya fara kawo hujjar shi, to sai ka kawo hujjar ka wadda ta danna shi. In ya jawo duk yawan abin da ya ja, amma ina ma ka shaidu duk da za ku yi muƙabala, kakka fara kawo hujja, ba shi ya kawo. Saboda Annabi Musa da aka zo aka ce a'a, shin imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin, qala, sai ya ce mi? Sai ya ce ku jefa. Saboda haka ka bari sai mutum ya gama hujjojin shi, ya kawo cikin Muwaɗɗa, ya kawo cikin Buhari, ya kawo cikin Muslim, ya yi bayanai, ya yi komi, sai ya kare ka ce to algafata malam, wannan littattafai da ka kawo mana bayani cikin su, Annabi ya karanta su? Shi da tambayi. Amma in ka sake ka fara kawo hujja, sai ka kawo ayoyi, ka shiga Bakara, ka shiga Amfali, ka jawo aya cikin Suratul Tauba, ka yi bayanai komi da komi, sai ce to algafata malam, yanzu wannan fasarar da kai ma wannan ayoyin, ka sanya Ibnu Qayyim al-Jawziya ya fassara su? Ibnu Qayyim al-Jawziya, kai kuma musulmi ne, ko sanin shi ma baka yi ba, saboda kai Qur'ani ka sani, wannan mutum da ya bada bayanin shi. To kai kuma tambayar farko da zaka yi mai, ka ce Ibnu Qayyim al-Jawziya annabin wani zamani ne, mala'ika wa aka aiko mai, Jibrilu aka aiko mai ko Mika'ilu? Cikin mala'iku wa aka aiko? Ka'idar littafin addini hu mala'ika ke kawo shi, jama'a. Bari in maku misali da mai girma na ƙasar Nijar. A matsayinka kai yanzu, ala gafarta malam, mai girma na ƙasar Nijar shine shugaban ƙasa, ya rubuto takarda ya ce a zo a kawo maka. Na'am. To alhamdulillah. Da ya aiko takarda ya ce a kawo maka. Bari mu baka lokaci kasa. Tambaya shine, Shugaban ƙasa mai girma na Nijar ya rubuto takarda ya ce a kawo maka, kana nan unguwai, aka sallama aka kawo maka, aka zo da mota da jiniya, aka ce ga takarda, in ji shugaban ƙasa. Ka lunke wannan takarda sai ka aje, baka buɗa ka karanta ka ga abin da ke ciki ba. Sai da aka yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, aka ji shiru, aka aiko maka, aka ce ina batun aikin da shugaban ƙasa ya yi maka? Ka ce tsakani da Allah ni takardar nan tun da aka kawo ta na buɗa na aje, ban ma karanta ta ba. Yaya labari? Duk mai son ganin ka sai dai je gidan kaso, sai ka yi goro ɗan ruwa. To yanzu wannan mun ma misali ne da ɗan adam wanda ka sani. To yanzu kai fa a matsayinka wanda ke yawo, duk wanda ke zanne a wurin nan, musamman Allah ya tado mala'ika Jibrilu ya ɗauko littahi ya bashi, ya ce je ka kai ma mutanen duniya, ka ba shugabansu Annabi Muhammadu, ka ce ya ba su su karanta. To kai kuma wannan littafin shine ka kimlace shi ka aje. Ai yanzu waccan takarda da shugaban ƙasa ya kawo maka, ko baka iya karatu ba, dole ka nemo wanda ya iya karatu ya karanta ma. Aiki ya same ka. To kai yanzu wa matsayinka yanzu wanda aka aiko Jibrilu ne ya kawo ma littafi, amma gashi an waye gari ba aikin ka karanta littafin ba, ka dai san yadda za ka yi ka nemi duniya. Sai radda ka ga mala'ika ka kama wasiya kana cewa to kaza gonan nan ta waje kaza a bawa ne, gidan nan na ce a bawa ne shi, kuma kana magana banza, ko baka ce a bashi ba ai sai an bashi tunda mutuwa za ka yi. Ai ina ganin akar maka ya kamata mu dakata anan, tun daga malam Tasi'u, kuma na san akwai manya-manyan malamai, akwai malamanmu daga ƙasar Najeriya daban-daban, za dai ku ji sunan su duka daga bakin Malam Tasi'u daga birnin Katsina mai sanarwa. Muna fata Allah shi ƙara mana taimakon. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi Alhaji Malam Yahaya Masussuka, wanda ya zo daga Najeriya kuma jihar Katsina, kuma daga Dutsen Ma Local Government, tare da majayin bakin shi Alhaji Malam Salisu, wanda shi ma daga Najeriya, jihar Katsina, Dutsen Ma Local Government. Sai kuma babban malaminmu na Damagaran.